Wallahi muna shiga asibitin kenan kawai sai gashi an kira ni, ɗan rusau sun zo kuma sun ruguza miki. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da ta yi wannan addu'ar, sai Allah ya turo mala'ika ya tattagi gidan tun daga ƙasa, sai da aka yi sama da shi, sannan aka kifar da shi har zuwa ƙasa ta bakwai.
Ya ɗaga hannu zai ƙara, subhanallah, sai hannu ya makale.
Kamar yadda Hausawa ke cewa alkhairi danko ne baya faɗuwa ƙasa banza, to aka san haka kuma Hausawan ke cewa munafici dodo ne yakan ci mai shi. Duka waɗannan karin magana ne da ake amfani da su wajen buga misali akan alkhairi da sharri. Duk wanda ya shuka alkhairi zai girba, duk wanda ya shuka sharri zai girba. Zalunci ɗaya ne daga cikin miyagun ɗabi'u waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta wa kansa. Yace ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ku bayina, a cikin hadisul qudusi Allah ya ce ya ku bayina, na haramta kaina zalunci, da haka kada ku riƙa zaluntar junanku. Allah subhanahu wataala ya riga ya ci alwashin zai kifar da azzalimi ko ba daɗe ko ba jima. Shi yasa a hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta domin ba ta da wani shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wata'ala. Sanin girman zalunci ne yasa magabata ke tsoron zaluntar dan adam, har sun gwammace ma su yi laifi tsakaninsu da Allah da a ce sun zalunci wani. Domin idan Allah ka sabawa kana iya tuba ya yafe ma, amma in ka zalunci wani matuƙar bai yafe ma ba, to har abadan abada ba mai yafe wannan laifin, har sai Allah ya tashi ka ranar gobe alkiyama ya ɗebo daga kyawawan ayyukanka ya bashi. Idan kyawawan ayyukanka suka ƙare, sai a ɗebo zunuban waɗanda ka zalunta a lafta maka, sannan a tura ka a wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. A wani gari mai suna Maraba da ke karamar hukumar Karu da ke can jihar Nasarawa, mutanen garin sun koka da yanda wato ko ake rushe musu gidaddaji ƙarƙashin wata hukuma ta Rusau. A cewar su sun sha wahalhalu sun gina gidajensu, amma kuma ana bi ana rushewa da sunan cewa za a yi gyara a cikin jiha ɗin. ATP Hausa su ne suka wallafa wannan labarin a shafin su, inda wakilin su Barra Almadani ya bibiyi mutanen da wannan abu ya faru da su, ya tattauna da su, kuma suka ba da labarin yanda suka ji ciwo game da rushe musu gidaddaji da aka yi.
A yau ne al'umman garin Maraba da ke ƙaramar hukumar Karu sun tashi da rusau a cikin unguwanninsu. Wakilinmu Barra Almadani ya samu daman zantawa da al'umman wannan unguwa domin jin ta bakinsu. Ga yadda hiransu ta kasance.
Wallahi muna shiga asibitin kenan kawai sai gashi an kira ni, ɗan rusau sun zo kuma sun ruguza miki. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gani kuwa har da bindigogi da tiyagas ana ta harbe harbe, yanzu gashi nan an fasa min ma gida. Na karanto inna lillahi na gaya ma Allah, saboda ba a nan aka fara ba. Dan na siya fili a bayan dutsen nan aka fasa, na gini na kai linta aka rusa. To wannan ni kadai ne saboda filin ana rikici, sai aka canja min aka bani wannan, ba a bani komai ba, filin kawai aka ban. Da hana kai na ci da ni da yara, gidan haya an kore ni, mijina ina Gwagwalada mu uku ne, biyu suna can ni kaɗai ina nan. Ba shi da kuɗi kuma yayi ritaya, ba shi da abin da zai ba mu, sai dai kawai kowa ake ne roron abin da zai ci. Da ni da yarinya na da ta yi aure ita take ta ɗan ƙoƙari, muke ɗan ƙoƙari mu hana kanmu, in ya ɗan turo mana ɗan wani abu sai mu ɗora ginin har muka kai. Yanzu haka ma kuɗin katakon mu mun ba da kuɗin katako. To kawai muna dawowa muka tarar da wannan ibtila'i. To abin da Allah ya ɗora mana kenan.
Gefe guda mun samu daman zantawa da Alhaji Sani Ahmad Zangina, ɗaya daga cikin ciyamomin filaye da gidaje na ƙaramar hukumar Karu. Sai dai ya nuna rashin jin daɗinsa, ya yi Allah wadai da faruwan al'amarin.
Ai rushe-rushe ne na zalunci, saboda al'amari dai duk wanda zai ce maka wannan rushe-rushen an bi ƙa'idoji wajen yin sa, to zan ce maka ya faɗi son zuciyarsa ne. Kuma duk waɗanda suke wannan abu, musamman shugabansu wanda shine Honorable Wada, gwamna ya naɗa shi ya ba shi wannan matsayin ne saboda ya nemi jama'a, ba saboda ya cutar da su ba. To amma abin takaici shine ya tare a Karu, ba abin da yake sai gallaza ma al'umman Hausawa. To ba mu san meye laifin da muka yi ba. In ba a buƙatar mu ne a jihan, sai a gaya mana mu tattara kayan mu ba jihan, ba matsala ba ne.
Daga faruwan wannan al'amari aƙalla ya kai kaman kwanaki nawa?
Yanzu wannan faruwansa ya kai sati ɗaya.
Kwanaki can baya ya faru farkon wannan shekara, mun rubuta koke-koke-koke ba iyaka. Yanzu haka maganan tana hukumar EFCC, suna bincike a kai, saboda muna zargin kuɗi ne aka bayar ake wannan ɓarnan, ake wannan ta'addancin. Mutane sun gama gida, sun shiga gidajensu da iyalansu da 'ya'yansu, ƙananan yara wanda wasu ma ba su wuce sati da haihuwa ba. An zo an rusa masu gida ba tare da wani dalili ba, domin duk abin da suke toƙabo da shi shine cewa su hukuma ne na kula da gine-gine da raya birane. To amma shi ne duk wanda zaka samu ka ce mashi wane an rusa maka gida, wani dalili aka kawo maka? An kawo maka wata takarda da cewa aka ce maka nan da sati ɗaya ka shirya ka kwashe kayanka, za a zo a rusa wannan wurin saboda dalili kaza? Babu. Kawai suna da yaƙini na cewa al'umman mu ce Hausawa, ko an cutar da su ba abin da za su iya yi, ba wanda yake shirye ya bi masu haƙƙinsu. Wannan dalili ne yasa ake mana wannan ta'addanci, domin duk a Nasarawa State baka da inda ake irin wannan ta'addanci in ba a Karu ba.
To a matsayinku na shugabanni, ko akwai wani mataki da za ku ɗauka akan hakan?
Dole ne akwai mataki, za mu tafi kotu. Apart from za mu tafi kotu, za mu rubuta ma gwamna kai tsaye, za mu rubuta masa kuma mu jawo hankalinsa akan abin da yake faruwa a irin wannan yanayin da ake ciki, a irin wannan marran, a irin wannan halin. A yau dai ana sauran bai wuce kwanaki kaɗan a yi zaɓe ba. To duk wanda zai zo ya gallaza ma al'umma irin wannan, kuma ya gobe ya zo ya ce musu muna so ne ku fito ku zaɓi wannan gwamnatin, to ina ga cuta ce wadda ake ma shi wanda ya naɗa su a wannan matsayin.
To a ranka shi daɗe, muna
Duk da kasancewar irin wannan rusau ɗin ana yi ne da sunan aikin gwamnati domin fitar da hanya ko rushe gine-ginen da aka yi ba bisa ka'ida ba, amma idan muka duba abin ta mahangar shari'a za mu gano cewa akwai wani nau'i na cutarwa da zalunci ga al'umma. Tun farko ta aka yi aka yanka filayen gurin? Shin hukuma ba ta da masaniya aka yanka filayen aka sayarwa da talakawa? Takaddun filaye da aka yi aka sayar waɗannan filayen daga sama aka yi su, ko a'a mutanen gari ne ke ƙirƙiro takardu su buga su siyar ba tare da izinin hukuma ba? Ba na ji zai yiwu a ce a buga takardar fili ba tare da sanin kotu ko hukuma ba. Amma abin mamaki a haka zaka ga idan wannan gwamnatin ta zo bata yarda da wasu tsarin gine-gine ba, talakawa sun sai guri da kuɗaɗen su sun gina, sai ta rushe. In wata ta zo kuma tana iya sayar da gurin da ta ga dama. Idan wata ta zo gurin bai mata ba sai ta rushe. Wani irin wasa da hankali ne da haƙƙin talakawa ake. Da haka ya kamata hukuma su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sannan idan an yi wani gini ba bisa ka'ida ba, wanda bai sani ba aka siyar masa, ya riga ya gina gidansa. Kyautuwa idan hukuma za ta rushe gurin, tunda da sanin ta aka siyar tun farko, wata canja masa wani gurin wanda ya fi wannan. Akalla idan ba a ba mutum wanda ya fi nashi daraja ba, ai ba a gaja ba shi kamar nasa ba. Amma a rushe gidan mutum a ƙwace filinsa ba tare da an bashi canji ba, a bashi yana gararan barhaya, da yana da rufin asiri yanzu ya dawo mai tonon asiri. Ba shakka wannan zai iya haifar da mummunan sakamako, zai iya fusatar da wasu cikin talakawa, hakan na iya gurɓata tunaninsu su faɗa cikin wasu ayyuka da a iya kiransu da suna ta'addanci wanda ba zai haifi ɗa mai ido ba. Da haka ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Idan wani labari da ya zo a cikin littafin Al-Kaba'ir wanda ake jinginawa Shamsuddin Zahabi ya inganta, to ya zama hujja akan irin waɗannan, cewa wata tsohuwa ta zo kusa da wani gidan sarauta ta gina ɗan ƙaramin ɗakin ta na itace. Tana zuwa cikin gari ta ɗan nemo abin da za ta ci, sannan ta dawo jikin wannan gida na sarki inda a nan ne a ɗakin ta na kara yake, ta kwana a ciki. Idan gari ya waye sai ta ƙara bazama cikin gari ta je ta nemo wa kanta abinci. Wata rana wannan sarkin yana saman bene sai ya leƙo, sai hango ta 'yar bukka a ƙasan gidansa daga gefe. Ya tambaya waccan bukkar ta waye, aka ce ai ɗakin wata tsohuwa ce da take zuwa cikin gari ta dawo ta kwana a nan. Da ya ji haka sai ya sa fadawansa suka je suka kifar da wannan ɗaki nata suka rushe shi. Da ta zo ta dawo ta ga an mata wannan aika-aika, sai ta addu'a ta ce ya Allah idan bana nan ai kai kana nan. Yayin da ta yi wannan addu'ar sai Allah ya turo mala'ika ya tattagi gidan sarautar wannan sarkin tun daga ƙasa, sai da aka yi sama da shi sannan aka kifar da shi har zuwa ƙasa ta bakwai. Haka zuwa cikin littafin Shamsuddin Zahabi. In dai wannan labarin ya inganta, to hujja ce mai ƙarfi akan azzalumai su kiyaye irin kifawar da Allah zai musu, ko da ya kifar da gidansu daga ƙasa, ko kuma ya ainihin wato ko kifar da su akan mota yadda take gudu da su akan iska, ko ya ɗauke su akan jirgin sama ya tarwatsa su a sama su zama tarihi. Don haka muke kira ga masu rushe gidajen mutane ba da haƙƙi ba a shari'ar musulunci su ji tsoron Allah subhanahu wataala su kiyaye gamuwarsu da shi.
Sheikh Abul Husnaini ya ba da wani labari mai jan hankali. Labarin ya fi kama da irin labaran da zaka ji a can mutanen farko, wanda za a ke baka labari ya faru, bai fiye faruwa irin wannan lokacin ba. Wani mutum ne malam ya ba da labarin sa irin masu yawon daren nan, wanda yake tafiya baya dawa gida sai ɗaya ko biyun dare. Amma fa duk da haka a cewarsa bai yarda matarsa ta bacci ba kafin ya dawo. Kaga wannan ai zalunci ne. Idan ya dawo ta yi bacci za ta haɗu da tsangwama, duka, bari, cin mutunci. A ƙarshe wata ran ya zo zai ci mutuncinta, Allah ya masa wani abu irin wanda Allah yake wa azzalumai. Ku tsaya ku ji abin da ya samu wannan azzalumin, domin darasi ne ga masu hali irin wannan na zaluntar al'umma.
Na taɓa gaya maku a wata unguwa ina karatu a masallaci a bypass ne irin haka, sai mai unguwan wajejen ya taho ya zo ya same ni ya ce ni ya zo ya gani. Na ce mashi ana aka ce to ai ba mu gama karatu ba. Ya jira ya jira ya jira ba mu gama ba. Sai ya ce to a bani sako in na fito. Ya faɗi sako. Allah da ikon shi wani ya ɗan tsaida shi suna magana, sai gani na fito. Da na zo kawai sai ya ce malam zuwa ne in gaya ma wani abun al'ajabi da ya faru a unguwata, kuma ma dai so nike inda hali mu je ka gani. Na ce a'a ranka ya daɗe, tun da dai kai ka gani ai ba ni ba sai na je ba. Ya ce a'a saboda karantarwa ku je ka gani da idonka. Na ce menene? Ya ce wani bawan Allah ne a unguwarsu. Ya ce kullum ya auro wata yarinya, kullum haka zai tafi yawon shi, yawon banzar shi, bai dawowa wata ran sai ƙarfe 1, wata ran sai ƙarfe 2. Ta jira shi, ta jira shi, ta jira shi har ta gaji ta yi bacci. Amma yana dawowa malam in ta yi baccin nan sai ya ɗebo ruwa ya watsa mata ya kife ta da mari. Ya ce shi ya za a yana da mata ta riƙa yin bacci kafin ya dawo. Ta ce to ai na iya ƙoƙari na, yanzu ƙarfe nawa? Ni dai ban tuhume ka ina kake zuwa ba ko wani abu, amma dai ni na gaji da jira, na kwanta. Ce shi ba a bacci sai ya dawo, a ɗumama abinci a kawo a ci, kuma a dole a yi hira. Shi yanzu ne za a yi sabon dare a yi hira.
Ku ɗan dakace mu mu ba da wannan saƙon kafin ku ci gaba da sauraron wannan labari da malam yake bayarwa.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Shi kam tana gajiya wannan hira. Ran da ya zo fita ya ce saura kuma in dawo in tara kin yi bacci. Ta ce zan iya ƙoƙari na in jira. Aka dawo. Malam dai dare ya yi 12 ta yi bai dawo ba. Ta duba lokaci 12 ya tana zaune kan kujera ba sai bacci ya ɗauke ta ba.
Ya ko dawo malam yana zuwa ya faura mata mari. Da na ce kake bacci, ya ɗaga hannu zai ƙara. Subhanallah, sai hannu ya makale. Wai da ƙarfin hali kawai sai ya ɗaga ƙafa zai ƙara. A ita ma ƙafa ta zama coge, ta cogale. Da hannu da ƙafa, da hannu da ƙafa. Ya ga dai da gaske ne hannu ya riƙe ƙafa ta ɗage ta yi haka. Haba daga nan fa yayi ya saki hannu ya ga ashe da gaske ne ƙafa ta miƙe ina. Ya fara cewa dan girman Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wallahi tallahi. Ta ce wallahi ne ban yi komi ba, ko cewa Allah ya saka man ban taɓa yi ba, ma dai Allah ya san kana zalunta ta. Tunda ni ban taɓa, ban ce maka komi ba, ban ce me yasa kake dawowa latti, ban ce ina kake zuwa ba, kuma wallahi na gaya maganan nan ko iyayena ni ban taɓa gaya ma kowa ba cewa ga abin da kake min, amma dai Allah shi yana gani ya san kana zalunta ta, ma komi ban ce komi ba. Dan Allah wance ki yi haƙuri ki yafe. Ta ce ni mi nema. A gani kamar mu ne da mai fili ya zo ya ce zai ga yadda za a yi a samu. Ba malam, aka zo aka fara magana ya ce in dai yana raye ba yadda za a yi mu samu wurin nan, shi yake da komi da komi a can. Ha ba malam, aka ce wa ne kai? Da aka tashi malam sai ya tashi hannu shanye, abun nan shanye. Kamala Adam nan shine shi tare muka je gidan shi, aka zo malam ya ce ka ya ce ba mu ce komi ba, mu ba mu taba cewa ma Allah ya mu, to shi Allah bai sani ba ne, ba mu ce Allah ya mana wani abu ba mu ce ba, amma ya tafi a na sani ai. Ya ce shi ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, zai ga yadda za a yi. Haba malam, aka zo kuwa ya ga yadda za a yi, amma fa sannan shi a burkuce ki. Dan da aka fara magana sai aka shanye mai baki, aka shanye mai kafa, aka shanye hannu, bai ma iya magana. Daga nan sai waje, kafin ya dawo mun gama biya, muka haɗu da shi a banki zan yi balance, sa a cika kuɗi. Wallahi na gaya muku, ya ganni wurin bai ma iya magana, ya man haka ni ma ne mai haka, kai haka. Amma sai da ka ba mu haƙuri, da Allah ku yi haƙuri, wannan bawan Allah kun dai gashi abun nan ne, a bar shi ya shiga. Na ce a bar shi ya shiga, mun zo daga baya. Da aka zo aka taɓa can wurin aka jaga mai, sai ce kai kai, ya ce ka a ƙare mai magana wurin nan, shi yanzu ma ta kan shi yake. To shi ma ɗayan da ya ce zai ga yadda za a samu nan ma ya ga yadda aka samu na gaba ma.
To kun ga waɗannan labarin na azzalumai wanda malam ya bamu labari a wannan lokacin da ya faru, ya isa ya zama aya ga dukkan wani wanda zai rushe gidan wani ko da ki wani ba da haƙƙi ba. Maza masu dukan mata ba da haƙƙi ba, sai ku ɗauki izina. Addinin musulunci ya halatta maka ka daki mace ne kaɗai, dukan da ba zai lahanta ta ba zai cutar da ita ba, idan ka bi matakan da shari'a ta tanada domin ladabtar da ita ba ta ladabtu ba. Amma addini bai yadda ba ka riƙa dukan mace kamar dabba, addini bai yadda da wannan ba. Allah ubangiji ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira.